Za ka san cewa malam ɗan son zuciya ne. Daga nan za ka san cewa yau idan malam ya samu dama, billahi lazi la ilaha illa huwa, al'ummar Gombe sai sun yi kuka, sai sun yi dana sanin zaɓen wannan bawan Allah, domin karara ya nuna cewa san mulkin yake ido rufe. Muna tunanin dai Allah ne ya jarrabe shi, domin duk wasu abu da ya zo ya kalubalanta ya kushe su, duk sai da ya zo ya yi su. Kana APC kuma ka ce ka janye, ka yi haƙuri, ka koma jam'iyyar da ka zo kake tsine mata, jam'iyyar da ka zo kake kafirta ta. So kuma mun san cewa magana ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wani wanda yake neman ido rufe ko yake so sai ya samu, sai an bashi, to kar ku bashi, domin in kuka bashi wannan mutumin zai yi sata, zai kasance barawo. Mulki, mutanen kirki, malamai da suka san Allah gudun shi suke, ana ba su suna kuka. Ba mu san ko wannan jarabawa ce da Allah ya jarrabo mai ba, muna fatan Allah ya yi mai. Amma malam yana neman mulki ido rufe, domin malam ya yi karfa karfa. Wasu 'yan takarar ne a kai, ko in ce wani ɗan takarar ne a kai, malam ya zo ya yi karfa karfa, ya danne shi, ya ajiye shi a gefe. Tun daga nan mutane za su san cewa to wannan mutumin fa ba zai yi adalci ba. Idan zai yi adalci, wanda yake kai ya yi hidima ya sha wahala, kai kuma ka zo ka nuna mai fin ƙarfi, ka ture shi gefe, wanda ka san cewa tun daga nan baka fara adalci ba. A primary ka ce an maka, an zalunce ka, kai kuma ranar Arfa, rana mai daraja, rana mai girma, ranar da in ka aikata aikin alheri ko aikin tsiya akan riɓanya maka, to malam ya yi zalunci a ranar Arfa. Kaga daga nan cewa ma daga nan ma al'umma ya kamata su duba su ga cewa kai, malam fa bai cancanta ba. Bari in faɗa maka wani abu guda ɗaya. As I'm talking to you yanzu haka, ina cikin garin Gombe, kuma na zagaya, na zaga, na je na zauna da al'umma, na zauna da mutane. Tsakanina da Allah na tambaya ya ɗabi'ar malam take, ya halin malam yake, malam me yake yi wa al'ummar garin. Aka ce mun malam capitalist ne, aka ce mun malam bai da mu'amala, aka ce mun malam ɗinnan da kake gani mutum ne mai girman kai, baya son talaka. To talakawa za ka mulka, ya za a yi wannan talakawan su zaɓi wanda cewa ba zai daraja su ya mutunta su ba?
Amma Abbaji, ban tari numfashinka ba, anya al'umma za su yadda da magananka, duba da ganin cewa yanda ake ganin shi, wato Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, yanda yake haba-haba da al'umma, yana tare da su, yana runguman su, yana gaisawa da su a kowane lokaci, kuma ka ce baya da alaka da mutane ko kuma bai da mu'amala da mutane, anya al'umma za su yarda da abin da kake faɗa?
A media kuwa ka taɓa ganin wani talaka da Pantami lokacin da ya samu dama ya zo ya rungume shi ko yake haba-haba da shi a Gombe? Ka taɓa ganin malam ya taɓa ba wa ɗan talaka mutum ɗaya biyu aiki wanda ba 'ya'yan kowa ba ne a jihar Gombe? Ka taɓa ganin wani makocin ma? Ka taɓa ganin wani makoci? Kai, barin gaya maka, har Pantamin sai da naje, ba inda ban zaga ba, saboda ni ba na yin kwaina sai da zakara. Duk mutanen da zaka ga suna comment ko da kayi wani magana akan malam, ba ma 'yan jihar Gombe ba ne, 'yan social media ne da aka ɗauki nauyinsu, wannan aikin su ne kawai su je su yi attacking wanda ya magana. Amma magana ta Allah shine, ni da zan ga malam gaba da gaba, zan bashi shawara ya tsira da ɗan mutuncin shi da ya rage kaɗan a wajen al'umma, ya koma tafsir. Watakila mutane idan ka yi laifi ko ka yi abin da bai dace ba, in ka yi da na sani ka gyara ka hau kan hanyar gaskiya, za su iya overlooking a manta da wannan abin. Amma magana ta Allah shine, malam bai cancanci ya zama gwamnan jihar Gombe a wannan yanayin ba. Watakila in ya gyara, bayan mai girma Jamilu gwamna ya yi shekara 4, ya ƙara wata shekara hudun, watakila mutane sai su considering ɗin shi a matsayin wanda zai zo ya canja wa mutane rayuwa. Gombe gari ne da yake da tarihin akwai standard na ayyuka da in ka zo dole ka yi aiki. To ni dai ina tabbatar maka da cewa based on bincike da zuwa da na yi, na tuntuɓi mutane ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, har sama, ba zan ma iya irga mutanen da na tuntuɓa ba. Duk Comment da zaka dinga ji na ainihi na gaskiya, ba na social media ba, babu comment mai daɗi, babu comment na kirki, kuma ba a zaɓe a social media, ba polling unit a social media.
Duba da ganin cewa a cikin wasu maganganunsa da shi Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami yake yi, a inda yake faɗan cewa al'ummar jihar Gombe su suka yi masa kiranye, a su suke bukatansa da ya zo ya tsaya a takarar gwamna domin ya ceto su daga wasu al'amuran da suka shiga na mawuyacin hali, musamman ma a wasu lokuta. Shin baka ganin cewa hakan zai iya kasancewa na ganin ana bukatansa ne a wannan wurin, shi yasa al'ummar jihar Gombe suke yi masa kiranye?
Wannan maganar da ya yi da ita da kiɗan garaya duk ɗaya ce, ba magana ba ce ta gaskiya, magana ce ta siyasa, magana ce ta kayi ta ta son zuciya. Mun shigo Gombe, muna cikin jihar Gombe, kuma za mu ci gaba da zagayawa a cikin Gombe. Al'ummar Gombe ba sa son malam saboda malam bai tsinana musu komai a lokacin da ya samu dama ba. Ba ma ya shiga cikin mutane. In kai ba mai kuɗi ba ne ko babban malami da kai suna, ko aiki ba zai ba ma ɗan talaka ba, sai dai irin waɗanda iyayensu wasu ne, ko kuma a ce babban malami ne kai sai ya ba ma ɗanka aiki. Amma ainihin mutanen Gombe, malam babu abin da ya tsinana musu. Wato Allah ya ji kan Malam Dutsen Tanshi ake ce mishi ko Malam
Dutsen Tanshi.
Malam Dutsen Tanshi, Allah ya mishi rahama, ya yi maganganu na cewa ya yi hasashe, ya san cewa fa Malam Sami ɗan son zuciya ne, siyasa yake so ya shiga tun kafin yau. Naja, Allah ya saka mata da alheri, ta faɗa ta ce wannan mutumin malam maƙaryaci ne. To gashi kuma duk maganganu sun zo suna bayyana a hankali a hankali.
Amma to Malam Abba, baka ganin cewa musamman ma in muka ɗago irin maganganun da ita wato Hajiya Naja'atu ta yi, baka gani kaman ta kaurara, musamman ma ko da a fagen siyasa ne?
To ai yau da malam ya mutunta kan shi, ya tsaya inda ake ganin darajar shi da ƙimar shi, mu kanmu ba za mu fito mu yi irin wannan maganganun ba. Idan muka rasa irin malamai, prominent malamai da za su faɗa a ji, to ai rayuwa ta lalace kenan. Su waye za su faɗa mu ji? Malam yana neman mulki kamar yaƙi. Malam ido rufe yake neman mulki, malam so yake kawai ya ji shi a kujera saboda ya ɗana ta mulki. To kaga ai rayuwa ta lalace.
To Malam Abba,
Wannan ba cin mutunci ba ne, dole mu shiga mu fita mu faɗa musu magana. In muka yi a hankali da tattausan murya, sai mu faɗa musu da kakkausa, wataƙila za su dawo kan hanya madaidaiciya.
To Malam Abba, daga gaba na kusa da ƙarshe, wani irin gudunmawa a gurguje kuke gani za ku ba wa shi tafiya na Dr. Jamil Isiyaka Gamna?
To ainihin gudunmawar da zan ba wa mai girma Dr. Jamil Gwamna, gwamnan gobe da yardar Ubangiji, ina tunanin cewa da dama 'yan zama garin jihar Gombe ba za su ba shi irin wannan gudunmawar da zan ba da ba, domin ina da al'ummar da na yi wa rana, na taimake su, suke ganin kimata da darajata, wanda in na ce su yi za su yi. Kuma ina da structure a garin jihar Gombe daga local government down to wards, down to polling unit. Ina da mutane da na kafa su, na ajiye su domin irin wannan ranar, suna nan standby kuma za su yi abin da ya kamata. Za mu yi taro kwanan nan, za su fito, za su ƙara jaddadawa al'ummar jihar Gombe goyon bayanmu ƙarƙashin ƙungiyarmu ta One North Movement, wanda muna da reshe a kowane jiha guda 19 da muke da shi. Za mu ba shi ruwan ƙuri'u, za mu ba shi ƙuri'a da al'umma ba sa tunani, kuma zan tuna maka wannan maganar da na maka da yardar Ubangiji.
To daga ƙarshe, menene saƙonka ga al'umman jihar Gombe?
Saƙona ga al'ummar jihar Gombe shine ɗan tsirarin mutanen da za su yi kuskuren ɓata ƙuri'arsu na zaɓen malam, kar su ɓata ta. Ina musu fatan alheri domin mun hanga, mun hango, mun san cewa Malam ba alheri ba ne ga al'ummar jihar Gombe. Babban kuskure da al'ummar jihar Gombe za su yi shine su kaɗa wa malam ƙuri'a, za su yi da na sani, domin mutum ne ɗan jari hujja, mutum ne mai girman kai, mutum ne da baya son talaka, kuma talakawa su suke wannan zaɓen. Mutum ne mai tufka da warwara, zai zo in ya zo campaign zai zo ya ce muku zai muku kaza, zai muku kaza, daga baya zai zo ya ce kuskure ne, domin ya yi mun gani ya ce kuskure ne lokacin suna ƙuruciya, ba su da me ya ce ne, yarinta da sauransu. To haka zai zo ya ninke su, haka zai zo ya cutar da al'ummar jihar Gombe, ya tafi ya ce ai lokacin watakila baya. Anyway, babban kuskuren da za su yi shine, amma duk ɗan jihar Gombe ya san Jamilu Gwamna alheri ne ga jihar Gombe. Jamilu Gwamna mutum ne mai ɗabi'a ta kirki, ta taimakon al'umma, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai jinƙan mutane, mutum ne da zai kawo ci gaba, mutum ne da zai tada matasa, mutum ne da zai taimaki matasa ya ba su aikin yi, mutum ne da za a yi farin ciki da shi da yardar Ubangiji.
To muna godiya Malam Abbaji da kasancewarka ta cikin wannan shirin.
Salamu alaikum.
Masu kallon mu da sauraron mu duka nan za mu dakata, inda muka kasance wato da matashin ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa, wato Abbaji, ɗan asalin jihar Kano kuma shugaban ƙungiyar nan na wato One North Movement da ke nan arewacin Najeriya. Kamar yadda na gaya muku, ni da na shirya wannan shirin na gabatar a daga nan El Shalami TV, Ibrahim El Shalami nake cewa ku tara da mu a wani sabon shirin.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.